Gani mai gida.
Ina tabbatar miki ina tunanin maka zan biya mana.
Maka?
Maka.
A ina ka samu kuɗin biyan maka?
Kuɗin haraji mana. Duk wurin kuɗin da muke ba da kuɗin haraji ake yi ba. Ki je ki. Ta. Ai da kwanan nan za mu tafi Saudiya. To abin da nake gudu, Shamaki da wakili. In tafi in ban masa garin nan a hannunsu, to zalunta ta za su yi. Yanda ake furin kujiman haɗa kuɗin nan. Kuɗi suke haɗuwa. Musamman gindin rijiyar nan da ake samun kuɗi a bakin rijiyar nan. Kai! Ba zai yiwu ba.
Ashe kuɗi ake samu da yawa haka a harajin.
Wayo Allah! Kin ga harajin mutuwa daban, harajin kisan lama na ce miki karanta Qur'ani shi ma daban, harajin aure daban, harajin gini daban, harajin fenti daban, harajin yaɓe daban, na gona daban, na tafiya kasuwa daban, na dawowa kasuwa daban.
Eh, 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 eh. Ah,
Harajin wanka ma ina son zan sa shi kwanan nan.
gara ka sa.
Allah ta wajena, Allah na Allah kuwa.
Mai gida kenan. To ci na yi mai gida ni ma ko in riƙa zuwa gidan mata, tunda kaga gidan matan auren nan waɗanda suke yin ƙosai in riƙa shiga.
Eh.
Tunda kaga in ka san wata baka san wata ba. Sai in je in riƙa karɓo maka ni ma kuɗin harajin ko ya ka gani.
Eh, gaskiya. A'a, ban saki ba. Ai ina da yancin da hakimi ya bani izinin duk gidan da na ga dama an ƙi biyan haraji in danna kai a ciki ko gidan waye.
Ah, to shi ke.
Baka biya haraji ba amma mugun duka. In fusgo haraji in yi waje. Ki zaman ki ke dai ki ci gaba da wadaƙarki kurin.
Gaskiya.
In na samu kuma da faraga in biya mana maka mu tafi maka mu je kawai mu sa harami. Sai sai zagayen ɗakin Ka'aba.
Wallahi shi kenan. Wai, ya kaga mai gida a ɗakin Ka'aba.
La ilaha illallah.
Na gajiya. Lafiya lau. Lafiya kalau. Ina za a je ne haka ‘yan mata kike sauri?